بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Muka ce yau za mu cika karatunmu kafin mu shiga instrumentation, mu ɗauko dukkan wani kayayyakinmu na aiki da muka faɗa, wanda yana da kyau ko kusan dole ne kowane mai gyara ko mai mu'amala da kayan wuta da yake so ya zama professional ya zama yana da su. Akalla ya zama yana da kashi 80% na wayannan abubuwan. Yau kuma bayan mun yi Ohm's law, akwai abu mai muhimmanci a kayan wuta. Idan baka fahimce su ba, to kana shan wahala. Kullum ana maka wani yaren da baka ji. Za a ce maka series connection, wannan abin za a hada in series, ko kuma za a ce capacitor in series ga formulansa, resistor in series ga formulansa. Wataran a ce ma resistor in parallel ko capacitor in parallel, conductor in parallel, battery in parallel, solar in parallel. A ce in series ko in parallel. Za ka yi ta jin wannan abu biyu: in series, tausil ala tawali, ala tawali; in parallel, tausil ala tawazi. Za ka yi ta jin su. Me ake nufi? Menene series? Abin da za a haɗa shi kamar sarka, ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya, shine ma'ana series. Ko a fim ko a wani abu, za a ce fim ɗin nan series ne. Idan aka fara 1, 2, 3 har zai je ko zuwa 100, ɗaya yana bin ɗaya, shine ma'anan series. Abin da ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya, kan wannan da gindin wannan, kan wannan da gindin wannan, a haɗe haka suke tafiya. Idan aka ce parallel kuma ba, za a ce wannan abin parallel to wannan, wannan blackboard ɗin ko wannan takardan parallel to blackboard, suna tafiya kai ɗaya haka, tafiya tare. Series kuma ba, ɗaya a gaba, ɗaya a baya. Parallel fa, tafiya kai ɗaya tare. To za a ce ma in ka sa capacitor guda biyu in parallel za su baka kaza, capacitor guda biyu in series za su baka kaza, panel na solar guda biyu in series. In baka fahimci wannan ba, ka shiga uku, ka dinga tafiya ko ka dinga kwafsawa kana kona abubuwa. Menene series connection da parallel connection? Series connection da parallel connection, menene su? A cikin takaddanmu mun kawo maka. Da farko muka nuna menene gashi nan, mun nuna maka menene batir, batir guda biyu. Gashi anan na muku batir. Wane irin batir? Batir ɗin tocila, batir ɗin tocila, batir na tocila. Muna da batir na tocila kala-kala. Akwai AA batir, AA. Yanzu galibi ko ka je kanti, idan ka faɗa ba za su gane ba, shi yasa mutum zai yi ta kwatance abin batir, wani irin batir, sai ka ce batir na tocila ƙarami ko batir na remote ko batir babba, kana ta shan wahala. Amma kowane batir akwai abin da baturensa ya yi masa a jiki. Asali alkaline batir wanda ba a yin cajin sa, in ka gama za ka jefar kawai. Inda aka rubuta type, inda aka rubuta type, gashi nan an sa a sama, an sa 1.5 volt, 1.5 volt. Jiya mun yi wannan karatun. Idan an ce ma 1.5, aka ce 1.5, ɗaya da rabi kenan, bai kai biyu ba, ɗaya da rabi, 1.5, ɗaya da rabi, 1.5. Voltage ɗin wannan batir ɗin nawa ne? 1.5 volt, 1.5 volt, voltage ɗaya da rabi. Sai aka ce type ɗinsa, gashi na aka ce AA size, AA size. Duk wanda ya ɗauki batir ɗin tocila ya duba zai ga gashi an rubuta AA size, AA size. Za ka ga A guda nawa? A guda biyu, A guda biyu, AA size, AA size. A guda nawa? A guda biyu. Akwai kuma mai AAA, A guda uku. AAA shine batir ɗin me muna kiransa batir ɗin remote, batir ɗin remote. AAA size, batir na me? Batir na remote. AA guda biyu fa, batir ɗin tocila. Da ana amfani da karatu da ilimi, in ka je ka ce a ban AA, Mai batir sai ya ɗauki wannan ya baka. In ka ce AAA, zai baka. Akwai type C, batir ɗin tocila babba. Akwai D, batir ɗin tocila na da, manya-manyan can wanda ake sa batir na da. Akwai ƙaramin sa D, akwai kuma mai C saka, akwai kuma wannan. Sannan akwai ƙaramin wannan da muke ce masa na remote mai A uku, wannan fa AA. To shi dukkan su fudu, da type A da C da type D da C da AA guda biyu da AA guda uku, duk voltage nasa menene? 1.5 volt. Duk voltage nasa 1.5 volt, 1.5 volt, 1.5 volt, voltage ɗaya da rabi. To idan kana so ka zo ka haɗa batira guda biyu, batira guda biyu, sai a ce in ka haɗa in series za su baka 3. Za a ce ma 1.5 plus 1.5 zai zama menene? 3. Sai ya zama 3 volt. An ce ma voltage ɗaya da rabi a hada da voltage ɗaya da rabi zai zama uku. Idan kana so ka hada su in series fa, sai ka kawo kan wannan ka hada da ƙarƙashin wannan. Nan shine koyaushe, nan wajen shine menene? Shine abin nan minus, nan wajen kuma shine plus. Za ku ga gashi a nan an yi, akwai minus, akwai plus, nan wajen plus, nan wajen fa minus. Ma'ana nan shine baki, nan shine ja. Za mu yi haka: minus nan, minus nan, plus nan ma plus. Sai a ce ma in kana son 3 volt, in kana son 3 volt, za ka hada su haka. Ka ɗauko wannan da wannan, sai ka hada su in me za ce ma? In series. In series, ɗaya yana bin ɗaya. Kawai turanci ne. In series, ka hada su ɗaya yana bin ɗaya, haɗawan sarka, ɗaya a gaban ɗaya, in series za su baka 3 volt. Nan 1.5, nan 1.5, za su baka 3 volt. Idan ina so in kunna wani abu wanda yake cin 3 volt, muka ce muna da LED, muna da LED. LED kuma nawa yake ci? LED ɗin nan muka ce ma yana cin 3 volt, 3 volt. To in na zo na sa a batir ɗin tocila guda ɗayan nan, ba zai kunna ba saboda 1.5 ne wannan, shi kuma 3. Idan ka san kayan wuta, sai a ce to ka haɗa batir guda biyu in series, batir guda biyu in series. Idan ka haɗa 1.5 1.5 equal to 3 volt, kana ɗaura a nan zai kunna. Amma shi kaɗai ba zai kunna ba, ko in ya kunna za ka ga wutan kaɗan sosai, ba za ka iya kallonsa mai kyau ba. Bari mu gwada ko ya kunna maka, za ka ga cewa ba za ka iya ganinsa mai kyau ba. Wanda yake, bari mu gama wannan, za mu zo kansa. To wannan menene? Connection, series connection. Me ma'anan connection? Hadawa. Connect, hadawa. Connection, hadawa. Series, ɗaya mai bin ɗaya, ɗaya mai bin ɗaya. Da Hausa kawai aka ce ma haɗin jere. A takardar mu haka muka rubuta, haɗin jere, series, a jere, series, za su baka 3 volt. Idan na kawo batir ɗaya na haɗa a nan, zai zama nawa? Idan na haɗa ɗaya in series, zai zama voltage nawa? Zai zama voltage nawa? Voltage fudu da rabi, ɗaya da rabi, ɗaya da rabi. So wannan in na kawo ɗaya na haɗa, zai zama nawa? Zai zama 6. Kowace yaushe kana sawa in series, ko dubu zai tafi, kawai sai a ce ma ka haɗa wannan, ka yi plus nasu, 1.5 plus 1.5 plus 1.5, za ka yi ta tafiya. Ko dubu ne voltage ɗin kowane ɗaya za ka irga ka tafi. Shi ake cewa series connection, shi ake cewa series connection. Idan kuma parallel connection ne, parallel connection ne, ku bar nan kar yi maganin ku. Idan parallel connection ne, parallel connection, ɗaya a yana tafiya tare da ɗaya. Hannuna guda biyu nan, in na yi haka na ce series, idan na yi haka fa parallel. Wannan left yana parallel to right, right yana parallel to left, suna tafiya haka kai ɗaya. Sai in kawo batira biyu, nan ja, nan ja, nan baki, nan baki, sai in kawo wayansu in haɗa wayansu. Idan na zo na haɗa wayansu, na kamo nan na yi haka, na kamo nan na yi haka, ya zama menene? Parallel connection, parallel connection. Wannan batir ɗin yana da 1.5, wannan ma yana da 1.5. Idan ka haɗa yanzu a parallel, ba abin da ka ƙara ta ɓangaren voltage, babu abin da ka ƙara ta ɓangaren voltage. A nan fa ka ƙara voltage. Voltage menene muka ce? Ƙarfin aiki. Ka ƙara voltage, ƙarfin.
Ce in za ka yi menene? Parallel connection. Nan voltage 1.5, 1.5 volt. Nan ma voltage 1.5, 1.5. Idan ka haɗa su a nan, nan an ce ma kana ƙara voltage. Idan kana so voltage ɗin ya zama uku, sai ka haɗa biyu. In kana so ya zama huɗu da rabi, in kana so ya zama shida, in kana so ya zama kaza, kawai ka yi ta irgawa ka yi plus. Nan kuma in ka haɗa in parallel, voltage ɗin har yanzu irin su ɗaya ne. Ko so 1000 ka haɗa in parallel, voltage ɗin har yanzu menene? Kala ɗaya ne. Idan na haɗa haka hakan nan, ko so 1000 na jera, har yanzu 1.5 volt ne. To amma me na ƙara? Abin da na ƙara shine amp. A cikin batir dama akwai amp, muka ce akwai voltage. To ba mamaki batir ɗin nan shi kaɗai mu ce misali 10 milliamp, 10 milliamp, 1.5 volt, 10 milliamp. To idan na haɗa haka in series, idan na haɗa ko guda nawa ne, sai a ce ka yi plus ɗin voltage ɗin. Amma amp ɗin fa irinsa na ɗaya na batir ɗaya ne. Idan ka yi su a jere, ko su 1000 ka haɗa, ka ƙara voltage ɗin, ƙarfin aiki. Amma ƙarfin jurewa kuma ba irinsa na da na batir ɗaya. Idan kuma ka zo ka yi wannan fa in parallel, in parallel ko guda 1000 na haɗa ya tafi kasan nan, guda 1000 na jera, ƙarfin har yanzu na batir voltage 1.5 ne. Idan na haɗa wannan batir ɗin guda 1000 in parallel, ba su isa su kunna wannan ba. Ko 1000 na haɗa in parallel, ba su isa su kunna wannan ba. Amma idan na haɗa guda biyar ko guda huɗu, in na haɗa huɗu in parallel, za su ƙona wannan. Amma in series kai za su ƙona wannan. In parallel kuma ko guda 1000 na haɗa, ba za su kunna wannan ba, ba su isa su kunna ba. In parallel kuma in na haɗa guda biyar ma za su ƙona wannan. Me yasa? Wannan volt yake ƙara, muka ce nan 3 volt, nan kuma in ka haɗa guda biyar, 1.5 so biyar zai baka nawa? 7.5 ba? 7.5 zai ƙona wannan atake kana sawa. Amma nan kuma ko 1000 ka haɗa, voltage ɗin har yanzu voltage 1.5. Amma me ka ƙara? Amp. Menene amp yake? Muka ce ƙarfin me muka ce? Ƙarfin jurewa. Zai daɗe ba zai. Yanzu wannan ba mamaki in na haɗa batir ɗin nan, wannan 10 milliamp, wannan 10 milliamp, mun samu 10 milliamp kawai ne. Wannan ma haka, misali mukaddara 20 milliamp, zai fi daɗin irge, 20 milliamp. Idan muka haɗa guda biyu ko guda uku misali, sai ya zama 4.5 volt. Ko muka haɗa guda biyu, sai ya zama mai voltage ɗin 3 volt. Amma amp nashi ba har yanzu nawa ne? Har yanzu 20 na batir ɗaya ne. In dai a jere ka haɗa, ko 1000 ka haɗa, amp ɗin har yanzu na batir ɗaya ne. To yanzu na haɗa wannan guda 10, amp nawa zai kama? Na haɗa wannan a jere guda 10 in series, amp nawa zai ban? Eh, zai ban amp 20 har yanzu. Voltage kuma ba, idan na haɗa guda 10, voltage nawa zai ban? Voltage 15. Ɗaya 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 so 10, 10, rabi rabi so 10, biyar. Guda biyar zai ba guda, in na haɗa guda 10 zai ban voltage 15. Har voltage nasa ya kai voltage ɗin batir ɗin mota kenan. Amma kuma milliamp 20 ne kacal batir ɗin. Wani zai ce to yanzu in ka haɗa wannan kenan guda shida ko guda takwas zai zama 12 volt. Batir ɗin mota ma 12 volt. Ashe na haɗa wannan a jere, in ya kai guda takwas ko guda 10 zai tayar da mota? Sai mu ce ba zai tayar ba. Me yasa? Batir ɗin mota yana da amp, ba milliamp ba, amp ɗaya ɗaya ɗaya, amp 50, wani ma amp 40, wani amp 70, wani amp 100. Wannan kuma ba milliamp 20. Amp ɗaya shine milliamp 1000. To batir ɗin mota yana da milliamp 50,000, milliamp 60,000, milliamp 100,000. Wannan kuma milliamp nawa? Milliamp 20. Kuma milliamp ɗin shine asali ƙarfin batir ɗin wanda yake carat carat, wanda yake kunna abu. Current ɗin yana cikin me? Milliamp, ba voltage ba. Voltage me aikinsa? Muka ce tura amp ɗin, yana tura su tafi, yana tura su. To yanzu in voltage ɗin ko ya kai 1000, sai ya ce bari ya zo ya tura, me zai tura? Ba abin da zai tura. Duk ƙarfinka, aka ce ƙarfinka zai iya ture gini ya faɗi, ƙarfinka zai iya ture mota, sai ka zo ba gini ba mota, aka ce ka ture, ba za ka iya ture iska ya faɗi ba. Gashi kana da ƙarfin, ba abin turawa. To yanzu voltage ɗin ka haɗa ya zama 12, yana da ƙarfin turawa irin na mota. Amma in ya zo turawa sai ya tarar ba amp, milliamp 20 ɗin wani ɗan kaɗan ne, ba a kallon su ma, ɗan kaɗan ne. Voltage in ya zo zai tura ba zai same su ba, babu. In zai tura kaɗan, mota kuma in zai tashi, lokacin da yake tashin farko zai ce sai ka bashi Amp 100 ko amp 150 tukun an yi kick kikiki kafin ya tashi. Zai ce yana bukatan voltage ya tura masa amp ba milliamp ba, amp 150. Wani ma motan zai ce amp 200 nake so tashi ɗaya, wani zai ce amp 300. To amp 300 shine milliamp 1000, milliamp 1000 kenan 300. To wannan kuma milliamp 20. Don hakan ka jera batir ɗin tocila guda takwas za su baka 12 volt, amma za ta tayar da mota? Ba zai tayar ba. Na mota ma 12 volt, na keke NAPEP ma 12 volt. Wannan ma an kada guda takwas 12 volt. Amma me yasa wannan 12 volt ba zai tayar da mota ba? Saboda na mota milliamp dubu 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 kaza, wannan kuma milliamp 20. Abin da kuma yake tada mota ko yake kunna wuta, me yake kunna su shine current ɗin, milliamp ko amp ɗin shi ake buƙata. To yanzu ina so in kunna wannan a ɗaki ya bani haske, sai in samu batir ɗin tocila guda nawa? Guda biyu. In me zan hada? In series. Nan ɗaya da rabi, nan ɗaya da rabi, 3 volt sai in sa. To amma kowane ɗaya milliamp 20 ne. In na haɗa guda biyu, har yanzu a milliamp nawa yake? Milliamp 20. Wannan kuma muka ce yana cin milliamp nawa? Milliamp nawa? Milliamp nawa yake ci muka ce? A Sabon Gari aka haife ku, ba zai yi ba. 0.02 ko kuma 20 milliamp. Har yanzu na sake rubutawa a nan ma, amma da yake angon 'yan DJ da 'yan kalangu da 'yan mandiri da masu kan arna, ba zai yi ba, ba karatu ne a gabanka ba. 0.02 shine 20 milliamp. Wannan shi kadai muka ce yana son 20 milliamp. Wannan guda biyu in ka hada kuma 3 volt. To mun samu 3 volt da zai tura masa 20 milliamp ɗin nan. Kuma ka sa shi awa ɗaya, shikenan sai ya ɗauke. Idan ka kawo batir ɗin tocila guda biyu ka sa musu wannan, kana amfani da shi awa ɗaya yana yi, sai ka ga ya fara yin low. Ya ce ma ni dama batir ɗin nan ina da 20 milliamp, to yanzu kuma dama na kai awa ɗaya ina baka, shikenan 20 na ya ƙare, sai ka canza. To kai kuma kana so ka yi awa 10 kana karatu, kana so ka yi awa 10 ka kalli haske, kana so har gari ya waye, masallaci kake so ka sawa koyaushe a kunne, sai a ce ma to batir guda biyu 3 volt ka samu abin da zaka kunna wannan. Amma daɗewan fa, wannan 20 zai ma awa ɗaya, sai in ƙara biyu in parallel sai ya zama awa 2, biyu in parallel awa 3, biyu in parallel ko so 1000 zan kai sai ya kai awa 1000. Kowanne in ka sake ƙara in parallel a ƙasa zai ƙara ma awan, in parallel a ƙasa zai ƙara ma daɗewa. Shine muka ce ƙarfin jurewa ko daɗewa. Daɗewan da kake so kai, wannan shine haɗawan daɗewa. Ina so in kunna bata abin nan LED, akwai LED mai batir ɗaya, voltage 1.5, muka ce jan LED, LED ja, ban zo da shi ba anan. LED ja yana cin voltage 1.5. In na sa wannan shi kadai zai kunna. To amma yana yin awa 1 ko awa 1.5 ko awa 2, in yayi yawa sai kaga yayi low. Ni kuma ina so yi awanni da yawa, sai in sa in parallel, in parallel. Shi parallel aikinsa zai kara ma ƙarfin daɗewa, ƙarfin daɗewa. Series kuma ba ƙarfin aiki, ƙarfin aiki. Nan zai kara ma voltage, nan zai kara ma menene? Amp. Nan zai kara ma voltage, nan zai kara current, nan zai kara voltage. Yanzu ina da batir ɗin mota. Mota akwai irin masu mota wanda batir nasa ya yi low, kullum ya zo tayarwa yana shan wahala, batir ɗin ya gaji, amp ɗin ya yi kaɗan, amma 12 volt. Sai ya sake samun batir 12 volt irinsa na mota, sai ya zo ya hada su. In me zai hada? In me zai hada? Yana so ya daɗe. In me zai hada? Sai ya hada su in parallel. Sai ya kawo batira guda biyu, ya kamo plus ɗin nan, batir waya ja, sai ya je kamo waya ja, sai ya zo ya sa waya mai kauri, amma ba kaɗan ban, ya sa ƙarami tini zai ƙone ya tsinke. Waya mai kauri sai ya zo ya hada da nan. Nan ma plus ɗin sai ya ɗauko minus kai, ya zo ya kawo waya mai kauri sai ya hada a nan. Sai ya ɗauki wayansa guda biyun a nan ya jona motansa. Sai ka ga in wannan yana masa wuni ɗaya zai kare, in yi haka sai ya zama wuni 2. In ya kawo ɗaya ya ƙara su in parallel zai zama wuni 3. In ya ƙara ɗaya, duk lokacin da ya ƙara ɗaya in parallel ya ƙara daɗewa, ƙarfin jurewa. Wani yana da batir 6 volt guda biyu, nan ma 6, nan ma 6. Misali kana da batir guda biyu, dukansu 6 volt irin na wani abu. Kai kuma kana so ka tada keke NAPEP, yana aiki da 12 volt. In ka sa wannan, duk milliamp nasa ɗin ko sun kai miliyan nawa ne, ba zai aiki ba saboda ba voltage da zai tura. Sai ka zo ka hada su in series, sai ka kamo bakin wannan ka hada da jan wannan, sai ka ɗauki wayanka baki a nan, ja a nan, sun zama me? 12 volt. Ga 3 6, ga 6, in ka hada sun zama 12 volt saboda in series.
In na tocila ne, haka za ka hada. In na batir ɗin mota ne, kawai kan misali muna da batir, mu ce 9 volt, 9 volt batir, za ka ga kansa guda biyu haka. Idan kana so ka hada, 9 volt din baya dadewa, kullum abin da kake baya dadewa, tuni zai kare. Sai ka kawo guda biyu, sai ka kama kai babban ka hada da babban, ƙaramin ka hada da ƙaramin, ko guda nawa ka hada haka, sai ka ga 9 volt din yana dadewa, baya karewa. Ina da boost converter yanzu guda biyu. Wannan ma boost converter zai daga min wuta, wannan ma boost converter, amma amp nasu kaɗan ne. Nan baya wuce 5 amp, nan ma baya wuce 5 amp. To ni kuma abin da nake so na yi, 10 amp nake so. In ka iya kayan wuta, sai a ce to ka hada su in parallel. Sai in kamo wannan, shine jan waya, in kamo jan nan hada. A kome akwai series, akwai parallel. Sai in kamo bakin nan, in kawo bakin nan hada. Na hada menene? Parallel. Idan na sa a wuta, wannan ma zai kawo min wuta, wannan ma, sai su hadu, sai ya daɗe. Idan ina da panel ɗin solar guda biyu, kullum in aka wuni cajin da suke ban kaɗan ne. Kamar yau an yi hadari ko an yi ruwa, caji na kaɗan ne, kullum ina shan wahala. To ba sai na cire ba dama wannan. Misali mu ce ina da 20 watt ko 50 watt, sai in je in sake siyo 50 watt irinsa. In na zo na aje a gefe, sai in ɗauko wayansa na ja ɗin plus, in zo in sa plus, sai in ɗauko minus in sa a minus. Na haɗa shi parallel. Amma in na kuskura na haɗa shi in series, na ɗauko wayan nan na haɗa da nan ina jona cikin gidana, zan kona kayana, saboda na ƙara voltage ɗin yayi yawa. Amma voltage ɗina dama irinsa ɗaya 12 yana caja mun batir. Sai in kawo panel ɗin, ko sun kai su 1000, in kuka je inda ake ko borehole ko kuma inda abin nan ɗin a inda ake da mast ɗin abin nan su a MTN ko Zain, wannan tower tower nasu ana sa panel da yawa, wani in series, wani in parallel. In kana so ya baka caji sosai, sai ka haɗa panel ɗin in parallel. Idan kana son ƙarfin kake so daɗa abin nan voltage, sai ka haɗa in series. A komai akwai resistor nan. Misali wannan resistor, wannan misali kilo 1, wannan ma kilo 1. Zan haɗa wani construction, misali sai aka ce ka nemo resistor kilo 2, resistor kilo 2 a babban layi ban samu ba, ko ba da sayan kuɗin kilo 2, ko na nema babu. Amma da na duba tarkace na, sai na samu resistor, wannan ma kilo 1, wannan ma kilo 1. Sai in ce 1 plus 1 is equal to 2. Sai in hada su in me? In series. Sai in hada su in series, kilo 1, kilo 1. Misali wannan ba in kilo 1 bane, ya zama kilo 2 kenan na hada in series. Sai aka ce min ka nemo resistor mai rabin kilo, rabin kilo, ohm 500. Ni kuma na buga, na buga, ba da kuɗin sayan ohm 500, ko kuma ban samu ba. Sai ga nan kilo 1, nan kilo 1, sai a ce to ka ɗauko resistor ka hada in parallel. Idan na hada su in parallel, sai ya ragu, kilon zai ragu, maimakon ƙaruwa raguwa zai yi. In a batir ne muka ce in ka ƙara, ko a panel, za ka ƙara ƙarfin jurewa, voltage irin na da. To amma wannan fa, idan kai haka, a rage ohm ɗin kuma za ka yi. Dole sai ka fahimce su. Yanzu in na yi haka, nan 1000, nan 1000, in na yi haka ya zama mai 500. Idan kuma na hada su in series fa, nan 1000, nan 1000, ya zama mai 2000. Dole sai ka fahimta. Idan capacitor ne, ina da capacitor yanzu gashi 16 volt, 400, 4700 microfarad, microfarad, 16 volt, 4700 microfarad. To aka ce in samu 30 volt ko kuma in samu 32 volt, ni kuma ba da 32 volt ɗin nan, ya zan yi? Sai in ɗauko sun haɗa su in series. Idan na jona su, sai su ban 32 ɗin. Idan kuma aka ce yanzu in nemo microfarad 700 ko 800, microfarad 800, ni kuma ina da 400, a 4000 kai guda biyu. Sai aka ce in nemo mai 7,000 ko 8,000, sai in ce shikenan, sai in nemo irin wannan guda biyu, sai in haɗa su in parallel. Muka ce nan koyaushe shine baki minus, nan kuma shine plus. Sai in nemo nan ma in duba ina ne minus da plus, sai in hada in parallel. Shikenan, in ka fahimci series da parallel, shikenan ka gama. Ina so in kunna gulob guda biyu, nan 3 volt yake sha, nan ma 3 volt, amma ni kuma batir ɗina ina so in kunna su duka biyu. Idan na ce zan kunna duka biyu, nan ma zan sa a 3 volt, nan ma zan sa a 3 volt, batir ɗina ɗaya ne, sai in haɗa su in parallel. Jikin nan muka ce shine baki minus, sai in hada da waya, nan kuma sai in hada. Idan na jona ɗaya a nan a batir ɗaya nan, sai kaga duka biyu sun kunna. Yadda masu kafi NEPA suke yi, za su tara maka LED da yawa, ba su yi karatu ba ma wasunsu, amma kawai sun koye shi haka. Kafi NEPA guda 20 ko guda 30 a waje ɗaya, amma kuma LED nasu ɗin ya fi namun nan ma girma, yana cin voltage uku da wani abu, amma kuma sai a sa batir ƙwaya biyu kuma duk zai kunna su.
Sai ka ga kafi NEPA guda 20 a waje ɗaya. In ka duba bayan kuma, batir nawa ake sawa? Guda biyu, in yayi yawa guda uku, saboda suna haɗa LED ɗin in parallel. Idan ka sa batir biyu, shikenan zai kunna su. Amma da in series suka hada, in ka hada batir 10 ma bai sai kunna shi ba. Kai, in ka kawo batir ɗin mota ka sa ma, kafi NEPAn da kake gani ba zai kunna ba, saboda in series aka hada. Amma su me suke? In parallel. To duk lokacin da ka koyi in parallel, ga misali wannan, gashi batir ɗin nan wanda muke amfani da shi a kwamfuta kuka bata, za ku ga batira ne lithium ion. Kowane ɗaya muka ce yana da voltage nawa? Voltage nawa? 3.7 volt, voltage 3.7. Sai aka hada su, za ka ga kan anan in na daga guda biyun, sai aka hada ƙarƙashin minus minus, sai aka hada kansu plus plus, sai aka sake hada shi da ƙarƙashin wannan minus guda biyu, aka cire plus nan, aka sake hada ƙarƙashin wannan minus biyu, aka hada. Ma'ana kowane guda biyu an hada shi in me kenan? Guda biyu, kowane guda biyu in me aka hada? Kowane guda biyu in me? In parallel. Aka hada guda biyu in parallel, guda biyu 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 guda huɗu, shi zai baka takwas. Sai aka hada guda huɗu din kuma in series, guda biyu in parallel, sai aka hada guda takwas abin nan, guda biyu so hudun kuma in parallel. Yanzu kowane guda biyu voltage nasa har yanzu iri ɗaya ne muka ce ba? Nan 3.7, nan 3.7, an hada guda biyu, har yanzu voltage ɗin 3.7. Amma me aka ƙara? Amp. Kowane ɗaya yanzu yana da amp 2.5. Yanzu sai aka yi kama aka haɗa guda biyu ya zama 5 amp, nan ma 5 amp, nan ma 5 amp, nan ma 5 amp. Da aka samu 5 amp guda huɗu, sai aka ce to yanzu muna son voltage 12. Sai aka ce to shikenan, bari a haɗa in series. Sai aka ɗauki uku aka yi haɗa da uku, sai ya zama nawa? Shida. Aka haɗa da uku ya zama nawa? Tara. Aka haɗa da uku ya zama nawa? 12. Uku uku sau huɗu 12. Shi yasa ya zama 12. Sai aka ɗauko BMS, sannan kuma booster aka ɗaura a nan. Idan ka zo ka sa waya a nan, sai ka ga ya zama 19. Idan ka sa kwamfuta, sai kunna kwamfuta. To wanda ya riga ya san series, yanzu haka zan iya gyara wannan. Lokacin da na samu lokaci, sai in kukkunce, in duba, in gwada nan wajen normal, in duba ba abin da yanke, in gwaggwada batir nan wanne ya mutu, kaza ne, yaya ma aka hada asali, bature me ya, sai in duba, a ashe nan an hada in parallel, nan an hada in series. Sai in wargaje su, sai in sake ɗaukan wani batir mai kyau in sa a wajen, sai in ɗauko abin nan spot welder, in zo in welda kat kat kat. Za mu zo mu ga yadda ake yi, zan zo nuna muku. Sai in hada, in sa wannan rufe kuma, sai ka ga na sa kwamfuta yana yi. Amma wanda bai san haka ba, ba sai dai jefar ko ya sa Ajaokuta. Amma ni yanzu ka kawo min wannan haka, zan saye shi. Kai a wajenka Ajaokuta zaka jefawa, ni kuma zan saye shi. Ba mamaki Ajaokutan kasa bai wuce ka samu ₦100 ko 200 ba, ni kuma sai in baka 1000. Me ya faru? Dan ni zan iya gyarawa. Ba mamaki Ajaokuta zaka sa ba zai wuce 500 ba, ni sai in baka 2000, domin ni zan iya gyarawa. Kai kuma ba sai dai ya zamo maka me? Ajaokuta. Yanzu wannan kasa Ajaokuta, ka ɓata kuɗi ba na wasa ba, saboda an san yadda za a yi a gyara. Idan ka iya, idan ka kaiwa mai gyara ba zai iya ba, saboda shi bai san wannan karatun ba. Amma kai da ka san karatun, za ka zauna ka gyara. Nan ma gashi nan LiFePO4 batir, batir mai nauyi da muke cirewa babba da kuke gani, su ma gashi nan aka hada. Idan za ka tashi gyara ko za ka cire, za ku ga wannan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, duk an hada su in parallel. Gaba ɗaya plus aka hada in parallel. Sai aka zo nan gaba ɗaya minus, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ku duba da aka hada fudu a nan, aka sake hada fudu a nan, sai aka sake hada su ta nan, ya zama parallel. Dukkan su nan yanzu duk yawan su nan 3 volt, 3.7 volt ne. Shi ma kamar wayan nan yake 3.7 volt. Amma amp kuma ba current ɗin da yake da shi, kowane ɗayan nan yana da current amp 3.5 a jikinsa, 3.5. Idan ka haɗa guda bakwai, yana da amp 20 da wani abu. In kasa Keke NAPEP zai kunna, in kasa wani abu zai kunna. Amma voltage ɗin bai kai na Keke NAPEP ba, amma amp fa kuma ya fi na batir ɗin Keke NAPEP, saboda an yi same in parallel. Za ka ga a cikin batir ɗin an haɗa bakwai in parallel, bakwai in parallel, sai a sake haɗa su in series, sai a samu 12 volt. Yanzu gashi wannan shi ma haka, lithium ion, kowane ɗaya idan ka duba jikin za ka ga akwai 3.6 volt, 3.6 volt. Ta wajen amp kuma fa gashi nan 2400 milliamp, 2400 milliamp, ma'ana amp 2.4, amp 2.4.
To yanzu sai na yi hikima, na haɗa su a jikin wani abu, ya zo na sake wargajewa. Kowane guda biyu sai na haɗa su in parallel. Nan wajen 2.4, 2.4, da aka haɗa guda biyu in parallel sai ya zama 4.8. Yanzu kowane guda biyu ɗin nan zai ban wajen milliamp 4800, kusan amp 5 kenan. Nan ma amp 5, nan amp 5, mu bari a amp 5. Sai na ce to yanzu ba amp ɗin ba, ni kuma ina so in sa inverter ya kunna, ina so in kunna fanka, ina so in kunna receiver, duk suna aiki da 12 volt. Ina so in kunna kwamfuta, ina so in kunna TV flat screen, duk 12 volt suke buƙata. Shikenan, sai yanzu na sake hada su in series. Za ku ga na walda wannan, na zo na sa abin nan a nan na walda, na sake zuwa kan nan na walda da wannan, na zo ƙarƙashin nan na walda da wannan, sai na ɗauki waya ɗaya a nan. Yanzu ana sawa za ka ga ya zama mai 12 volt saboda an hada shi in series. Idan na ɗauki jan waya in sa a kan ja, idan na ɗauki baki a kan baki, zai ce mun gashi nan 12.4, 12.41 volt DC. Saboda me? Na haɗa shi in series. Biyu biyun nan kuma in parallel, daɗewan ne. Ina so ya daɗe, amma kuma ina son voltage da yawa, don yanzu wannan zan iya kunna kwamfuta da shi, zan iya kunna fanka, zan iya kunna receiver, zan iya kunna komai da shi, abin da yake aiki da 12 volt. Wani yanzu ya gani zai yi mamaki, to ni batira na sun kai 20 ma, amma ya baya kunna TV? Batira na sun kai 30 a waje ɗaya haɗe, amma baya kunna fanka, ko in na kunna baya daɗewa. To in baka san kan irin wannan ba, za ka yi ta shan wahala. Yanzu za ku ga muna da panel, panel namu kanana, amma mu yi cajin kwamfuta, mu kunna TV, mu kunna receiver, mu kunna kaza, mu yi gyara da shi, mu sa soldering iron. Me yake faruwa? Ka riga ka san sirrin wayannan abubuwan. Wani kuma sai ya cire kuɗi ya sayi sola na 200,000, 300,000. In yayi wasa sai kaga ya zo yana jin haushi, baya isana, da daddare yana mutuwa, wuta na kaza. Mu kuma kullum ka zo 24 hours zaka ga wuta a kunne. Me ya faru? Saboda sanin wannan sirrin kayan wutan. Wannan a taƙaice shine series da parallel. Yanzu mu ɗauki roban nan, don mun kawo a cikin takardar mu, za mu zo kansa yanzu, karatu ne biyo da kansa. Za ku ga cewa ga spring ɗin nan. Nan kullum inda yake da spring shine menene? Minus. Inda ba spring shine plus. Baki ja, baki ja, baki ja, baki ja. Wanzu wanne haɗi aka yi ma nan kenan? Wannan shi ake cewa series connection. Wannan dama battery folder, lithium ion battery folder, ko kuma 18650 batir, ba irin batir ɗin tocila da ka sani ba. Sai yanzu in sa ɗaya in yi haka, sai ku ga zan kan wannan ɗin shi za a haɗa da ƙarƙashin wannan, sai in yi haka, sai in sake haɗa ƙarƙashin wannan, ya zo ya haɗu da nan, sai in yi haka. Sannan wannan ƙarƙashin zai zo ya haɗu da wannan, sai in yi haka. Yanzu abin da na yi shine nan wajen shine kai, sai muka yi haka, sai muka haɗa da nan, sai muka yi haka, sai muka yi haka. Yanzu in na sa abin nan mita, sai ya ban me? Voltage nawa zai ban? Voltage nawa zai ban? 3 volt. In yayi full zai baka wajen 4 volt ko kuma 4.8 ko wani abu, amma in bai full ba asali zai baka 3 volt. Duba, ya bani 14.42 volt, voltage 14.4. Me yasa? Saboda batir ɗin akwai wuta. Amma yanzu da ba wuta full zai ban 12 volt. Yanzu saboda in series. Amma yanzu in na rage, ko kuma bari ku ga in rage yanzu nan baki, sai in cire. Misali gashi nan, sai na sa a nan, zai ban 3 volt. Kamar na zo na sa a ƙarƙashin batir ɗaya ne, ƙarƙashin batir ɗaya na sa 3.7 volt, 3.7 volt. Idan na cire na sa a ƙarƙashin batir ɗaya, zai bani 6 volt. Kaga ya ban 7 saboda suna da wuta. Idan na cire na sa a ƙarƙashin batir ɗaya, zai ban 9 ko kuma 10. Ya ban 11 da wani abu saboda akwai wuta. Idan na sa a ƙarshe zai ban 12. Wannan shine series connection. Idan ka fahimce sa, ka riga ka gama da sirrin irin wayannan haɗe-haɗen. Wannan kuma za ku ga power bank ne Wanda za ka ga power bank ne, amma zai kunna kwamfuta, zai kunna receiver, zai kunna kaza. Wani zai ta mamaki me ya faru. Haɗa wanda aka yi, ku duba, za ku ga guda biyu spring duka baki-baki kenan, nan jaja, baki-baki. Kowane batir guda biyu kenan. In me aka hada? In parallel aka hada batir biyu in parallel. Shi yasa kai ma an ka tashi sai ka kawo in parallel. Za ka sa batir biyu in parallel. Zan sa batir biyu, sai in sa biyu in parallel, kowane biyu in parallel, kowane biyu in parallel, kowane biyu in parallel. Za ku ga ya kunna. Yanzu ban sa wuta, ya nuna min 3.7.3 volt, amma zai wannan zan daga zai kai, ko da yake kwanaki ya samu wani abin nan ne na bar shi, amma zai yi wannan, zai daga ma wutan. Yanzu in ka sa wayanka zai cajin waya 5 volt. Idan ka sa kwamfuta kuma zai yi wa na kwamfuta. Idan ka sa TV zai yi. In ka sa komai zai yi. Me ya faru? In ka sa waya zai ɗauki 3 volt ɗin kawai, zai ɗauki batir biyu. Idan ka sa receiver ko wani abu zai ɗauki fudun. In ka sa kwamfuta zai ɗauki duka BMS ɗin da nan yake, sai ya ɗaga shi sai ya zama 19. Shine kawai hikiman. Idan har ka koyi wannan, har kun ga na cire ɗaya, ba ruwan shi, saboda na parallel na cire. In na cire wannan ma ba ruwan shi, saboda na parallel na cire. In na cire wannan ma ba ruwan shi, saboda na cire na parallel. Parallel yana yi a haka. Guda ukun nan zai yi, saboda me? Saboda na parallel din na cire. Yanzu dadewansa kawai na rage, amma voltage din har yanzu yana nan, dadewa na rage. Amma na cire ɗaya ba zai yi ba, saboda me? Na rage voltage din, amma wancan fa amp din na rage. Wannan shine parallel da series. A komai akwai parallel, akwai series. A komai akwai parallel, akwai series. Idan muka ga muna da lokaci, ya kamata mu yi wannan, ko kuma za mu bari, ko da yake bari mu yi a gurguje. Abin da muke amfani da shi na kit namu, shi ma karatunsa sai a ƙarshen littafi zai zo. Muka ce muna da kit na electronic wanda za mu yi abubuwa da shi. Yanzu wannan in me muka hada? In me? In series. Baki ja da aka hada da bakin wannan, ja bakin wannan. Idan na ɗauko batir na sa a nan, yanzu hakan nan voltage batir ɗin nan, voltage nawa muka samu? Nawa muka samu? Mun samu 4.5 volt, 4.5 volt. Batira guda uku, 1.5, kuma muka hada in series. Yanzu haka gashi wannan shine volt meter, volt meter wanda a cikin takardarmu akwai. Za mu zo kuma daga baya za ka zo ka gani.
والوهن سال دماء من مآقينا، والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى.
Abin da zai nuna ma cewa sai mu kawo jumper wayan mu sa a nan wajen don mu nuna ma cewa in series ɗin ka haɗa voltage ne yake karuwa. Yanzu gashi nan baki baki ɗin gashi nan a nan mun sa baki na ya rage ja. Wannan volt meter ɗin kuma in ka sa a nan wajen 3 volt yake aunawa, 3 volt nan zai auna. In ka sa a nan kuma zai kai har 15 volt. To tun da yanzu batir namu ya wuce 3 volt, sai mu sa probe na 15. Za ku ga zai nuna mana voltage nawa batir ɗin nawa ya nuna. Kun ga nan wajen kowane ɗaya rabi, kowane haƙori ɗaya rabin voltage, kowane haƙori ɗaya rabin voltage. Za ka fara irgawa daga 0 nan, 1, 2, 3, 4, 5. Yanzu ya zo kusan kan 5, amma ya gaza da ɗaya ko ɗaya da wani abu, ya zama 4.5 volt kenan. 4.5 volt. Gashi an volt meter ya nuna mana 4.5 volt, 4.5 volt. To yanzu bari mu cire mu kunna globe da shi in series, in series. Yanzu gashi wannan switch ne. Switch ɗin nan mai aikinsa kawai kunnawa. Gashi wannan globe ɗin kuma kowane ɗaya muka ce yana cin voltage nawa? Voltage nawa? Voltage 3. Sai in kawo ja in sa a nan.
In kawo baki in sa a nan. Idan na ɗauko yanzu tsakaninsa, yana so ne kawai tun da nan gulob ɗin nan ya samu ja, yana buƙatan baki ne, sai an haɗa da baki. Sai na sa switch a wajen. Switch, wannan switch ne kawai, in ka ɗaga zai abin nan. Sai na zo in sa haka, kamar wutan gida ko wutan abin nan, generator. Yanzu ina haɗa switch ɗin nan, close circuit. Yanzu na kunna. Yanzu saboda bati wannan shi voltage 3 yake so, amma yana son amp da yawa. Yanzu gashi da na kunna, batir ɗin duk da tsoho ne, da a ce sabin batira ne zaka ga yafi wannan haske. Yanzu na sa masa voltage 4.5, bai kona shi ba, ba matsala, saboda batir ɗin an yi aiki da shi ya ragu. To yanzu misali idan na sa gulob guda biyu in series, za ku ga ba zai haske ba. Gulob guda biyu in series, muka ce a komai akwai series, akwai parallel. Ja ya shiga nan, nan baki yake buƙata. Tunda baki yake buƙata, sai yanzu in sa ja na nan. Jan wannan da bakin wannan za zo su haɗu. Sai in ɗauko wannan, sai yanzu in haɗa shi da switch ɗinmu. Yanzu mun haɗa volt abin nan guda biyu, gulob guda biyu in series. In na kunna za ku ga duka biyu sun kunnu, amma kowane ɗaya ya ɗauki wuta kaɗan kaɗan a jiki. Wannan ya ɗauki voltage a cikin 4.5, wannan ya ɗauki biyu da wani abu, wannan ya ɗauki biyu da wani abu. Shi yasa ba zai haske mai kyau ba. In na ɗaga dukansu za su mutu. In na sa switch duka biyu in series, na haɗa guda biyu in series. A komai akwai in series, akwai in parallel. Idan in parallel na haɗa, za ku ga yana da haske ya fi wannan. Idan in series ne ba, kowa zai ja batiran, shi yasa ya zama ba zai ma haske sosai ba. A taƙaice za mu bari a nan. Allah ya kai mu lokacin da za mu yi karatun kit, za mu cire ɗaɗɗaya mu ƙara yi ka gani. Kawai abin da muke so ka gane, akwai in series, akwai in parallel. Yauwa, bari mu gwada in parallel kuma a nan. Muka ce parallel shi yana ƙara abin nan ne. Wannan dama gashi an yi sa, zan ƙara wargajewa dama don a ɗalibai su koyi in parallel da series. Na ce muku in parallel kansu ɗin za su haɗu, kai guda biyu, jaja guda biyu. Sai in kawo nan ja, nan ja, sai in zo in haɗa su. Yanzu gashi nan baki guda biyu. Har yanzu na ce ina so in ƙara daɗewan nake so, ba voltage ba. Sai in ce ga ja, ga baki, sai yanzu in sake sa su haka. Yanzu mene kenan a nan? In parallel. Ja, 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 ja duk a haɗe, baki, baki, baki duk a haɗe. Yanzu na kawo voltmeter na sa, za ku ga ya nuna min 1 point wani abu volt. Tunda yanzu voltage kaɗan za mu auna, sai in sa probe baki na a jikin bakin voltmeter, ja kuma sai in sa shi akan 3 volt. Tunda volt ɗin bai wuce 3 ba, dama an volt kaɗan ne za ka bar su a kaɗan, inda yawa ne ka sa a da yawa. Yanzu na zo na ɗaura, in na ce batir ɗin nan yanzu tun da na haɗa na ɗazu mun ga voltage 4 da wani abu, to wannan bari mu ga voltage nawa ne. Kowane kafa za ka ɗauka, kowanne dukkan su wayansu a haɗe ne kamar haka, duk a haɗe ne, kowanne na sa daidai ne. Dan ma ka tabbatar da haka, bari in ɗauki ɗaya a tsakiya, sai mu ɗauki ɗaya a gefe. Karka ce batir ɗaya aka yi, mun ɗauki ɗaya a tsakiya, ɗaya kuma bari mu zo misali nan a nuna ma cewa duk abu ɗaya ne. Yanzu gashi voltmeter na nasa akan 3 volt, 3 volt. To a 3 volt ɗin nan sai ku ga ya nuna min ga 1 volt, sai ya zo bai je kan ɗaya da rabin ba ma, sai ya tsaya 1 point, saboda batiran duka tsofi ne. Da ya zo kan wannan zanen na tsakiya ya zama 1.5 volt, ɗaya da rabi. Kun ga nan shine biyu, ƙasa zaka duba, mun sa a nan mai voltage 3. Yanzu ƙasa zaka duba voltage 1.4, bai kai da ɗigo biyar ba, da ɗigo biyar shine da rabi. Yanzu an nuna ma an kai in parallel. Yanzu wannan voltage ɗin na ƙara amp, inda a ce ɗayan nan zai kai awa 1, awa 2, awa 3, amma na fari fa ƙarfin na ƙara sai dai kona min abu, amma ba zai daɗe ba. Wannan kuma daɗewa. A taƙaice wannan shine series da parallel connection.
Karatunmu zai tsaya a nan, ina da abubuwan yi da yawa, za mu bari ranar Asabar idan muka dawo za mu ci gaba da karatunmu na electronic. Duk abin da za mu bayar na kyauta ne, duk abin da ya shafi daga class 5 zuwa sama abubuwa ne da za a ba su abin da ya shafi na electronic, wanda amma musamman wanda nan gaba za su yi hafla ko wani abu, idan babu abin a yanzu a kasa, abin da nake so ku hada project naku da shi a hafla, ko da kuwa zan ɗauka maka alkawarin cewa nan da wata ɗaya, wata biyu sai mu yi oda a kawo, za ka yi ƙoƙari ka haɗa shi kafin nan da lokacin hafla, kamar yadda muka yi na baya, za a baka lokaci ka haɗa. Wanda kuma ba za a bashi babban abu ba, shi kawai za a bashi abinsa a take ya yi abin da zai da shi. Gashi nan a takardan kan ka buɗe kana gani, alat tawali zai ƙara maka aljuhudu yazidu at-tayyaru sabit, ma'ana voltage ɗin constant, voltage ɗin zai karu kai, amma tayyar shine amp, shine sabit a tsaye. Nan fa juhudu sabit, voltage ɗin a tabbace constant, amma at-tayyar yazidu, amp ɗin kuma yana karuwa. Nan kuma an haɗa info abin nan da wannan. Nan ma gashi nan duk kana gani in ka buɗe takardanka wanda muka yi karatu muka ɗaura net, kowa in ya buɗe zai gani ga yadda ake haɗawa. In ka karanta za ka ga bayaninsa. Nan kuma muka ce amp, shi ma duk mun faɗa, ba lokacin da za mu tsaya mu yi, sannan kuma shi ba za a nuna ma aikace ba. Kawai amp ɗin batir ɗin, wannan amp nashi da yawa, wannan amp nashi kaɗan. Muka ce in ka ga amp kuma A da H shine ma'ana amp hour, yana daɗewa. In ka ga A kaɗai aka ce ma amp, ana so ko batir za ka siya, ana so wanda aka rubuta AH, amp hour, amp hour. In ta gagara tukun za ka sayi mai amp. Wannan duka mun riga mun gama wayannan duk, in ka je ka gani me ma'anansa da karatun da muka yi na baya. In Allah ya kai mu bayan hutu za mu shiga instrumentation. Kowane abu ɗaya a cikin nan muka ɗauke shi, misali gashi nan voltmeter, za mu zo mu aje mu ce wannan shine voltmeter, nan wajen igiya kaza za ka sa, nan igiya kaza, nan ma'anansa kaza, nan kaza, ga yadda yake aiki, ga wannan nasa, ga batir, wannan shi baya bukatan batir dama, ga yadda yake da batir ɗin da kake wannan zai aiki. Duk sai mu yi mu gwada wani abu, sannan kai ma sai mu barka ka gwada, da sharaɗin cewa kana ɓatawa na kore ka a karatun electronic kenan. Nan gaba ba zan yadda wani abu ya ɓaci a hannunka ba. Kun ɓata abubuwa da yawa, amma nan gaba ba in aka ce kana ɓatawa, to za ka zo sai ka koma gefe, ranan da za a yi hafula sai ka ji me zan faɗa a kanka. Idan kuma kai ɗan wani class ne, ko a class 5 kake, na sa ka wannan aikin, ba wai kuɗi kake biya ake maka ba, amfani na da amfanin kanka. Idan na sayi wani abu da tsada, abin da za ka ji abu ƙarami 10,000, wannan gashi nan mita ne, in an baka a take za ka bata naira 10,000, wani abu 5,000, 6,000. Idan ka zo ka ɓata, tutorial naka ya tsaya kenan, sai dai ka dinga ji a kunne. Tutorial naka ya tsaya, sai dai ka dinga ji a kunne. In na ga abin da kai ma akwai ganganci ba, sai in kore ka ma gaba ɗaya, tunda ni nake maka. Don Allah ya kai mu bayan wannan za mu ɗauki wannan, kowa ya je ya san su ɗaɗɗaya. Na ce yau zan ba da assignment ku tafi da shi, amma saboda ba lokaci zan bari ka je ka yi muraja'an abubuwan baya ka sani, musamman Ohm's law, ka je ka gane mai kyau. Idan muka dawo duk abin da za mu faɗa zai dinga hawa ne kan karatu na baya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.